Samu ba. Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman. Dokan kantar laifi dan uwa kar da ka raina shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu, haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalinmu. Lukman, Lukman.
Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa kin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Takwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, Shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai mun tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba. Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukuman. Dokan kantar laifi ɗan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba.
Barka da aiki.
Barka da zuwa. A hanya.
Sai yau an fito.
Sannu sannu.
Lafiya dai ko? Bata
Lafiya kalau, kawai za mu so ka buɗe mana boot ne.
Yalla boot fa kace. A'a, babu komai a cikin boot ɗina wallahi. Ai ni nan da kake gani nan ai hanya ta ce.
Kada ka damu, muna so ka ba mu haɗin kai.
Eh?
Barka dai. Ah, Mallu kuma.
To ka gani wancan yallaɓai ai ya gane ni, ai shi wannan kamar makwabci yake. Wannan ai hanya ta ce. Rana sai na wuce sau uku zuwa huɗu ma.
Kwarai da gaske, duk da haka dai muna son ka ba mu haɗin kai.
Buɗe muna boot mana mai gida.
Ba na ce ba zan bi doka ba. Amma a tsari kamar yadda yini yake irin wannan, na san cewa aiki kuke na al'umma.
Malam, ka buɗe muna boot mana. Muna aiki muke yi, ba wanda muka sani. Aikin mu kawai muke yi.
Yallaɓai, ko za ka zo kai musu bayani ne? Na ga hala kamar ba.
Yalla bai, ai na gane shi a ƙofar gidansa muke kama ruwa mai alwala.
Wa zo kai musu bayani.
Kai, duk da haka, haka aka koya ma aikin ɗan sanda? In ka ƙara sa baki zan kulle ka.
Sorry sir.
Mai gida, ka ba mu haɗin kai.
Ba na ce na ki ba ne.
Oga, wannan mu faka shi kawai.
I say open the boot for me!
Gashi ma yana magana, to bari in gyara.
Kana shiga ciki zan harba. Abin da na gaya ma shi nake so. Ka buɗe mun boot. One,
Ya bari gyara.
two.
A'a, a'a.
Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode.
Shi wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana ba mu ne ba, mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalin. Lukman, Lukman.
Ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi, su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka,
Ta ina wannan al'amarin ya fara? Ina tarbiyyata take?
zai cika burinka.
Ina tawakkali na ya je? Me isa ma na yadda na karɓa? Ya aka yi na santa? Ni ne kwa da kaina na bata yadda?
Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi, su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Shi ki riƙa ba ta kulawa domin na san kin fi kowa sanin muhimmancinta.
Na gode.
Ba sai ka biya ba. Waccan matan ta ce a sa cikin payment ɗinta.
Wace mata?
In ka sama gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya
Hajiya? Ina gajiya?
Ba gajiya.
Hajiya, me yasa kike so ki ringa ɗaukan ɗawainiyata bayan ni ya dace a ce ina ɗauka wasu?
Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Abu ne da na tashi na gani ana yi a gidanmu. To ina ganin ba laifi ba ne don na ɗora daga abin da na tara ana yi ko?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Abin ba damuwa da ai ba na ba aka yi ba kake ta doguwar godiya.
Amma Hajiya, ke a gurinki ne kike gani ba wani abu ba ne, ni a gurina babban abu ne. Kamar wani irin aiki ne, Hajiya?
Wato ina son a yi wa mai gida na kidnapping ɗin ‘yarsa. Ma'ana ‘yata ta cikina. Wanda za mu nemi kuɗin fansa mai nauyi. Ka ja naka, ni ma in ja nawa.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi ne ribar mu, mu nema halalin. Lukman,
Da kuma
Hajiya.
ina maka nasiha, ka zama mai gaskiya a duk halin da kake ciki. Ka guji duniya. Duk abin da ka san ba halal ɗinka ba ne, ka guje shi, ka sa Allah a cikin lamarinka. Kuma ina so ka ƙaurace duk abin da ka san zai sa ka cikin rigima. Sannan ina so duk abin da ya faru da kai a baya ya zama maka izina. Kada ka yarda da haram Komai ƙanƙantar ta ta cuɗanya a cikin lamuranka. Ina so kuma ka dinga haƙuri a cikin halin da ka samu kanka a rayuwa. Kada kai abin da mutuncinka zai zube, kada kai abin na son zuciyarka. Kana gani dai ka shiga tarkon da ba kowa ne zai fa gane gaskiyarka ba. Tun da yanzu ka fito, dan Allah dan Annabi Lukman, kada ka sake sa kanka a cikin halin da ka samu kanka irin na baya. Ina so ka kiyaye duniya, abin da ya faru da kai ya zame maka izina. Ka ji ko? Ka riƙe gaskiya.
Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukman, Lukman.
Ina tsoron Allah na yake. Ya aka yi zuciyata ta zarme.
Lukman, Lukman.
Daure nema in ka nema alƙawarin Allah.
Kuma na san karya dokar ƙasa ne da zubar da kimar gidanmu.
Himma in ka sama gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Lukman.
Ya aka yi na manta da maganar mahaifiyata.
Dokan kantar laifi dan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na Samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba.
La ilaha illallah.
Ka kiyaye dan Allah, kada kai abin da zai sa in yi kuka da kai.
Insha Allah ba zan ba Hajiya, zan kiyaye.
Yawwa, Allah ya maka albarka. Shi albarka.
Hajiya bari in je.
Za ka tafi?
Eh.
Ah, Lukman. Kawunka Hanza yana son ya ganka. Ka je ka same shi.
Sai an jima Hajiya.
Shin idan mahaifiyata ta samu wannan labarin bayan ibtila'in da ya faru da ni a baya, kuma na bi son zuciyata, na sa ƙafata na shuri, na yi amfani da saurin mantuwa.
Lukman, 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 Lukman.
Za ta sake yadda da ni kuwa a matsayin ɗanta wanda ba za ta iya faɗa masa ya ji ba ko kuma ya ɗauka? A'a, wai ya aka yi haka ta kasance?
Na'am kawu.
Irin abin da na sha jama kunne da shi shine a rayuwarka ka guji haram, ka guji cin haram. Haram tana da illa mummuna a rayuwar mutum, tana kuma da illa mummuna a rayuwar mutum ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira. Wani malami gwanin iya larabci ko kuma in ce gwanin sanin addinin musulunci, Shehu Gwandu, kowa ya san shi a ƙasar Arewa. Shehu Usman Gwandu ya yi wata huɗuba yake cewa halaluha halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Halak sai Allah Ubangiji ya tambaye ka ya nawa ta ina kai ka same ta, daga kan abin da ya shafi sisi hakan ko naira miliyan nawa ne. Idan kuma haramun ta girma sai Allah Ubangiji ya yi uquba a kanta, ba zai bari ba. Kada ka yarda ka shiga cikin mutanen da suka kada ka yarda ka shiga cikin mutanen da suka yarje wa kansu su ci haram, su sha haram, su yi tufafi da haram, sannan su yi guzuri ko kuma a ciyar da su da haram.
Kamar inda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake gaya mana a cikin wannan nassin hadisi, ingantaccen hadisi, yake cewa wa mad'amahu haramun wa mashrabahu haramun wa guziya bil haram fa anna yastajabu lahu. Abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, tufafinsa haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce ta ina za mu amsa masa addu'arsa, ta ina za a saurare shi. Da kuma duk tsokar da aka ci haram ya zama haram ta gina wannan tsokar. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce babu abin da zai kankare wannan tsokar sai wutar jahannama. Don haka ina ta horonka da ka ci halak ɗinka. In ka samu ka ci, in baka samu ba ka haƙura. Wannan duniya ga baki ɗaya ƙwaya nawa take. Sannan duk abin da za ka samu mu a haram, wallahi in kai haƙuri sai ka same shi a halak. Domin daman can Allah Ubangiji ya rubuta rabanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arzikin mutum ya fi nemansa kamar inda ajalinsa yake nemansa. Abin da za ka ci shi yake fafutukan neman ka fiye da yadda ajalinka yake neman ka, dan ba za ka mutu ba sai ka cinye abin da aka rubuta maka shine naka. Sannan sai magana akan aikinka. Mun tattauna da mahaifiyarka. Abin da na fahimta, ba ta buƙatar ka yi aikin nan.
Kawu, ina son aikina, don Allah a taimaka a fahimtar da ita. Saboda ta wannan aikin ne kamar yadda kake min nasiha yanzu, ta shi ne zan iya cin halak. Sai dai idan na yi debating daga ciki haram za ta shigo a ciki. To don Allah don Annabi kawu a fahimtar da ita.
To ni abin da nake ta jajantawa shine, kuma kar ka manta da irin wahalar da ka sha a baya. Yanzu har an zo lokacin da ka manta irin wahalar da ka jefa kanka a ciki dalilin wannan rubuce-rubuce. Har ka manta?
Ban manta ba kawu.
To tun da haka ne Lukman baka manta ba, me zai sa ba za ka haƙura da wannan sana'a ta rubuce-rubuce?
Kawu, idan na rabu da shi ba wani aiki wanda zan yi. Da wannan aikin nake neman halaliyata. Idan na rabu da shi babu wani aiki da zan yi. Alƙawarin da zan iya yi kamar yadda muka yi magana da kai, da izinin Ubangiji ba zan ƙara zubar muku da mutunci ba. Zan yi ƙoƙari in zama mai kiyayewa a ciki insha Allah. Fata na dai kawu ku taya ni da addu'a. A taya ni da addu'a. Ai mun addu'a insha Allah.
To shikenan. To sai magana ta ƙarshe. Lalle ka zama mai tunani, mai tadaburi, ma'ana mai kai komo akan kowane al'amari kafin ka zartar da shi. Sai ka fara mai Allah, sai ka fara duba mai Allah ya ce, mai annabi ya ce. Sannan ka dubi ita kanta al'adarka ta kai Bahaushe ne mai ita ce. Sannan sai ka dubi kuma tsarin gidanku, wani irin gida ka fito daga cikinsa. Shi ne dalilin wannan ne isa Hausa suke cewa kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Irin kukan gidanmu, abinda muka gada shine bin Allah sau da ƙafa. Fata ka kiyaye.
Ina maganganu da tarbiyyar gidanmu, ina magana da wan babata ya faɗa mini.
Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba.
Anya, anya ni ku halaliyar gidanmu ne? Gidanmu ba gidan malamai ne. Ta ya zan bijirewa karɓar nasiha da al'amura na addini?
Lukman, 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 Lukman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gata.
Me isa nake da ƙulafici? Me isa nake da ƙulafici da san zuciya kuma da san kuɗi?
Kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika.
Samu ba. Amma kuma nema halalinka ya fi mutunci, mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukuman, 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 Lukuman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukuman. Dokan kantar laifi ɗan uwa kare da kare na shi, wataran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi,